Namu na biyar a cikin wannan wata mai albarka. Idan ban manta ba, muna cikin Suratu Taha. A jiya mun kwana akan aya ta 130. Yau kuma da izinin Allah za mu tashi akan aya ta 131 a ƙarshen wannan suratu, Suratu Taha, inda Ubangiji Madaukakin Sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا، أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه، ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى.
Na'am, Ubangiji Madaukakin Sarki ya ci gaba da cewa: wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan. Kada ka miƙa idanuwanka zuwa ga abin da muka ni'imta su na jin daɗi, na dangogi na jin daɗi. Zaharatul hayatid duniya, domin ƙawa ta rayuwar duniya, wannan ado ɗin na rayuwar. Naftina fi, mun yi haka ne don mu fitine su, mu jarrabe su a cikin abin da muka ba su na jin daɗin duniya. Wa rizqu rabbika, lalle arzikin da yake wajen Ubangijinka, khairu, shine yafi alkhairi, wa abqa, kuma shine yafi dawwa. Wa amur ahlaka bis salati, ka umarci iyalanka da yin sallah, wastabir alaiha, kuma ka jajirce ka dawwama akan. La nas'aluka rizqa, ba ma tambayar ka arzikin da za ka azurta kanka da iyalanka. Nahnu narzuquka, mu ne za mu azurta ka, wal aqibatu lit taqwa, ƙarshen al'amari yana ga masu jin tsoron. A nan Allah madaukakin sarki yana faɗa ga annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa kada ya riƙa duba zuwa wannan mutanen da suke cikin jin daɗi, suke cikin morewa na rayuwa da makamantansu, wanda suke fancal-fancal a cikin ni'ima. Wannan abin da kaga suna da shi ƙawa ce kawai da ado ne na duniya wanda yake gushewa. Kuma mun yi haka ne linaktabirahum bidhalik, domin mu jarrabe su, shi yasa muka ba su. Kuma kaɗan ne daga cikin bayi wanda ake musu ni'ima, a ba su arzikin duniya da ƙawace-ƙawacen duniya, kuma su zama suna cikin masu godiya. Kamar a nan Ubangiji Madaukakin Sarki yana jawo manzo sallallahu alaihi wasallam hankalinsa cewa kada ya damu ko kuma ya riƙa al'ajabi ko ya riƙa burge shi na abubuwan da Allah madaukakin sarki ya ba kafiran Makka na kuɗi da dukiya da fancan-fancan da suke yi a rayuwa. Allah madaukakin sarki yake umartar manzo sallallahu alaihi wasallam kada ya miƙa idansa zuwa wannan, domin wannan dukkan su ado ne na duniya da ƙawa ce ta duniya. Duk abin da ka gani a jikin mutum ko ya samu, to zai ƙara. Kuma Allah madaukakin sarki yana ba bayi ni'imarsa ne domin ya jarrabe su. Sai Allah ya ce azwajan min, wasu suka ce al'agniya, masu kuɗi daga cikinsu. Wasu suka ce azwajan min, dangogin ni'ima.
Waɗanda suke kala-kala, mace da namijinsu. Ko kuma suka ce, wasu malamai suka ce kamar Ibn Ashur ya ce azwajan dangane da abin da suke na iyalansu, na matansu da maza da matansu. Domin ita ma mace tana daga cikin ni'ima daga cikin ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu. Kada manzo sallallahu alaihi wasallam ya miƙa idansa da sha'awa da su rinka burge shi, domin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na alkhairi ya fi abin da yake wani. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki a wata aya yake cewa wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'ana. Hakika mun baka ayoyi bakwai wanda ake kaiwa da kawo a kansu, su ne suratul Fatiha kuma da Alqur'ani mai girma. Sai Allah ya ce la tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi. Kada ka rinka miƙa kana kallon kana son abubuwan da muka ba su na jin daɗi da kuma ni'imomi na duniya. Wanda yake nuna kenan duk wani abu da ka gani na duniya bai kamata mutum ya ƙwallafa ransa a kansa ko ya kalli masu fantamawa da buɗawa a cikin duniya su zama su ne model ɗinsa. A nan yake samun tsari, a nan suke burge shi, kayan da suka sa ya sa, askin da suka yi yayi, abin da shigon tafiyarsu da maganarsu ya yi, wato su zama to su suke ba shi sha'awa, saboda Allah ya ba su wani kuɗi na arziki ko ya musu wata ni'ima ta duniya, ko sun ɗaukaka an san su, sai zama to mutum ya karkatar da hankalinsa da kansa a kansu. To irin wannan Allah Maɗaukakin sarki yake ƙoƙarin mu'minai da yin sa. Domin duk waɗannan abubuwan bai kai alkhairin da Allah ya ba mutum na imani. Domin abin da yake Allah ya tanadar wa manzansa a ranar tashin alkiyama al'amari ne mai girma, kuma ba ya da iyaka wanda ba zai samu ba. Kamar yadda Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannan Ubangiji ka madaukakin sarki zai rinka baka har sai ka yarda. Shi yasa a nan sai ce wa rizqu rabbika khairu, arzikin da Ubangiji ya fika ya fi ya baka ya fi alkhairi, ya fi alkhairi ta hanyar dawwama, ya fi alkhairi ta hanyar ni'imar da za ka samu a lahira. Ba za ka kwatanta ta da ni'imar duniya wajen siffarta, wajen daɗinta, wajen ni'imar lahira ba za ta garwaya ba da wani baƙin ciki ko tashin hankali. Saɓanin duk wani arziki da duk wani ni'ima da duk wani jin daɗi na duniya. Don haka ni'imar da Allah ya tanadar ma ta lahira ta fi alkhairi ta kowace fuska. Alkhairin ta shine dawwamamme. Shi yasa Allah sai ce wa abqa, kuma shi yafi dawwama. Domin ita wancan abin da aka ba su sai Allah ya kira shi zahara. Abin da ake nufi a wata zahara ko kuma zahra a wata kira, wato abin da za ka kalla na furanni na 'ya'yan itatuwa waɗanda ka kalle su za ka ga idan aka yi shuka, shuka ta fitar da furanni, furannin ka zuba ido za su riƙa ɗaukar mabirge ka da baka sha'awa. Amma a kwana a tashi sai ka ga waɗannan sun bushe, sun zube a ƙasa, an share, an kai su gona. Wannan shine ƙarshen dukkan wani kyan fulawa, ƙarshen dukkan wani kan wani tsiro da aka shuka yake ba da sha'awa. Sai Allah ya kwatanta irin wannan rayuwar ta bishiya, ta furanni, ta fulawoyi, yadda daga ƙarshe kai da kanka za a yanke su, a share su, a kai su bola. To haka rayuwar duniya duk inda ta kai da banƙayi, ta kai da ado, ta kai da burgewa, da ƙarshe za ta yi collapse. Imma dai ta ƙare, imma mai ita ya mutu ya basa. Dole sai an yi ɗayan biyu. Allah madaukakin sarki ya musu wannan ne linaftina fi, domin ya jarraba su. Allah madaukakin sarki yana tabbatar mana da cewa abin da yake duk abin da kaga ya bayar a duniya da duk wani arziki da mulki da mene, to za ka ga cewa Allah ya yi haka ne don jarraba. Yasa a nan Allah madaukakin sarki sai ce arzikin da yake tabbata, ni'imar da ya kamata mu dage mu nema, daɗin da ya kamata mu ba da himma ya burge mu mu neme shi sau da ƙafa, shi ne daɗi da ni'imar. Kuma duk yadda ka ga baka samu ni'imar lahira, duk yadda ka ga baka samu daɗin duniya ba, kan wannan abun ya dame ka, domin ba komai ba ne. Shi yasa ya zo a hadisi ingantacce, Umar dan Khattab Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai shiga wajen matansa ba sai ya yi wata. Yana cikin shidifan nan tashi, wannan bukkar tashi da aka buga mana inda yake kwana a ciki. Sai wani lokacin sai Ibn Umar ya shiga wannan bukkar tasa. Ya ga gani sai ga yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi fulo da yake kwanciya, tabarma ce irin karauni ɗin nan ta tabarma ita ke kwanta. Kuma fulansa ya ɗago ne ya tara ƙasa ya shimfiɗa wannan tabarmar ta ƙabu, shi ne fulansa. Yana bacci ma rudu-rudu zanen tabarman sai ya fito a jikin shashin cikin fatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya duba ya ga a ɗakin babu komai sai wata sarka wadda aka rataye, babu wani abu a ciki, babu abin jin daɗi, babu wani abu. Nan da nan sai na Umar ya fashe. Gala sallallahu alaihi wasallam da ya ga Sayyidina Umar yana kuka, ya zo wajen shi ya zauna kuma gashi yana kuka. Sai ce ma yubkika ya Umar, me yake sa ka kuka ya kai Umar? Sai ce ya Rasulullah, inna Kisra wa Qaisar fi ma huma fi. Ka duba sarakunan Kisra da sarakunan Kaisar, sarakai na duniya a wancan lokaci. Kamar yanzu ka ce ka duba fadojin Turawan yamma da Turawan gabas, yadda yake cikakke fada da filolin da suke zaune da palace da suke zaune. Ka duba yadda yake cike da kayan ado da zinariya da shuɗu da dawakai da bayi. Amma kai duba, wa anta safwatu Allah, kai ne zaɓaɓɓen bayin Allah, amma ka duba yadda kake kwanci, ka duba shigifar ɗakin da kake kwanci a ciki, ka duba tabarmar da kake kai. Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ya kalli Sayyidina Umar ya ce awa fi shakkin anta ya ibn Khattab, shin kana shakka ne, kana kokonto ne ya kai dan Khattab? Ulaika qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya. Yace wayannan wasu mutane ne da aka gaggauta musu jin daɗin su, aka gaggauta musu ni'imomin su a rayuwarsu ta duniya. Ama tarda lahum ad-dunya wa lana al-akhirah ya Umar. Shi yanzu ba za ka yarda Allah ya ba su duniyar ba, su fanta, su buɗa, su yi abin da suke so a duniya na kuɗi da kayan ado da duk abin da za su yi, mu kuma Allah ya ba mu lahira. Sayyidina Umar ya goge hawayensa. Nan take ya fahimci manzo sallallahu alaihi wasallam ba abun kuka ba ne da baƙin ciki da tashin hankali don musulmi ya rasa. Daman ita asalin duniya Allah yana gwangwaje ta ne ya ba da yawa daga cikin waɗanda ba su da kafirci. Shi yasa Allah ma ya ce mana ba dan dukkan mu zama kafirai ba, da sai ya sanya ƙa'idarsa, duk wanda ya kafirce ma Allah to rufin ɗakinsa ma na zinariya, matattakala azurfa da zinariya, wajen zamansa na zinariya, kaga ƙarshen kuɗi ke. Aka ce mutum zai rufin ɗaki, ya yi matattakala, ya yi handle na kama matattakala na zinariya, ya yi kwanuka na cin abinci da cokula, ya yi kofuna na zinariya, kai ba ma sai an ce ma ba, ya ƙure a daɗin. Domin kenan ya fi ƙarfin komai. Shi yasa har ta bayu arzikin yana ƙasa, a rasa yadda za a yi da shi, har aka ɗauke shi aka yi rufi da shi. Saboda ana to ba dan duk san kan mu zama arna ba, da Allah haka zai sa. Saboda Allah ya san zukatan mu. In yanzu aka ce da ka zama kafiri ka shi kenan ka zama kaza mun bai kusa. Kaga ai kafiran suna da yanzu ba da ba a ba da tabbas ba ake kafircewa, garin neman kuɗin ba tabbas, ka je ka cirewa mutane ido, ka samu mai kusurmi ka yanka, ka kawo kusurmi, ka samu mai gwaiwa a yanke shi a fitar da gwaiwa, a samu jaki a binne shi da ransa, a samu tantabaru a kukkulle idonsu, a duk gashi nan a yi ta shirka, a yi ta tsafi, a yi ta zuwa. Wannan fa ba tabbas. Mutane suke halakar da kansu don su samu duniya. To ina idan akwai tabbaci, akwai confirming cewa in ka zama kafiri arziki zai ba, za a ba ka kuɗi, ko ba na wasa ba, ba kuɗi irin na ka fita ka nema ba, kuɗi na dindindin kai da iyalanka, Arziki kwantaccen arzikin da baya motsa. Kaga wannan yake nuna menene? Yake nuna kenan Manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai guje ma tare da iko a kan, domin yadda ake gane mutum mai lafiyayyen zuhudi ne shine in ka samu duniyar ka guje mata. Amma yanzu baka da ko sisi, dan ka ce ai wallahi na guje wa duniya, to a zai yarda? Asali ma da babu ita, amma a ce akwai ta, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake samun ta, ya riƙa kyauta, ya yi kyautar raƙumi 100 ga mutum ɗaya. Kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake kyautar da duk abin da ya samu, ya shiga gida babu komai a hannunsa, bai ajiyewa kansa abin da zai ci. To irin wannan shine kwakwalwar guje ma. Shi yasa Ibnu Abu Hatim ya rubuto hadisi daga Abu Sa'id, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna akhwafa ma akhafu alaykum ma yaftahu Allahu lakum min zahrati hayat. Allah ya ce mafi tsoron abin da nake tsorace shine a zo a buɗa muku adan duniya, shine abin tsoro na, ba talauci nake tsoro. A wata ruwaya lal faqra akhsha, ba talauci nake tsoro, abin da nake tsoro shine samun. Sai sahabbai suka ce wa ma zaharatul hayatid dunya ya rasulullah? Me zaharatul dunya? Qala barakatul ard, ku samu albarkatun ƙasa, a samu fetur, a samu zinariya, a samu abubuwa, a samu ni'ima da abubuwa duk ka fitar da tsirrai da kayan noma, a samu albarkatu, sai kuma a zo a wuce gona. Kamar yau yawa daga cikin ƙasashen da suka samu albarkatu na duniya da ƙasa suka zamanto sun samu man fetur, sun samu tagulla, sun samu zinariya, sun samu kayayyaki dai cikin ruwa da na cikin ƙasa wanda Allah ya tanada na su ne arzikin duniya yake kansu, ya zama kuma sun shiga. Samun wannan shine zinatul hayat, samun wannan adon duniya shine musiba. Sai Allah ya ce linaftina fi ay linabtaliya, domin mu jarrabe su. Sai Allah ya ce wa'mur ahlaka, ka umarci ahalin gidanka bis salati da yin sallah, wastabir alaiha, ka jajirce, shine ka dawwama. Ai a nan Allah madaukakin sarki yana umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam ya tserar da iyalinsa daga wuta na hanyar umarninsu da su tsayar da sallah, kuma shi kuma ya dawwama a kanta. Kaga a nan sai zama umarnin da aka wa manzo sallallahu alaihi wasallam ya fi umarnin da aka ce al'ummarsa su yi, ko kuma ga al'ummarsa ko ga ahalinsa. Haka aka ce wa amur ahlaka bis salati, ka umarci iyalan gidanka da yin sallah, wastabir alaiha. Kai kuma sai aka umarci manzo sallallahu alaihi wasallam da cewa ka dawwama a kanta, domin wastabir daga as-sabr ne aka ƙara harafin ka, to ziyadar harafi yana ƙara ƙarfin aiki a kai. Shi sa su malamai sai suka fassara da cewa ka dage wajen sallolin nafila da sallolin tahajjudi kai wajibi ne. Shi yasa a wata aya Allah ya ce fa tahajjad bihi nafila, kayi tsakar dare ka tashi kai tahajjudi, wannan wajibi ne a kanka. Shi manzo sallallahu alaihi wasallam sallolin farillan nan da suke mustahabi akan mu sunna ne, shi akan sa dole ne. Shi yasa sai Allah ya ce wastabir. Kuma nan yana nuna mana da farko saƙon ashe mai gida dole sai ya umarci iyalansa da sallah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Ya ku waɗanda kuka yi imani, tserar da kawunan da kuma ahalin matanku da ƴaƴanku da. Ibn Abi Hatim ya rawaito hadisi daga Umar dan Khattab, daga Zaid bin Aslam, daga babansa, yake cewa mun kasance muna kwana da ni da Ya'ra Yarfa a gidan Umar dan Khattab. Umar dan Khattab akwai wani lokaci da daddare da yake tashi yana yin sallah. Wani lokaci in bai tashi ba sai mu rinka cewa yau bai tashi ba. Amma idan ya tashi yana bin ɗakin Iyalansa gida-gida, ɗaki-ɗaki, yana tanadar tasan iyalansa, matansa da 'ya'yansa su yi sallar dare. Kuma sai riƙa karanta wannan aya yayin da yake zagaya yana kayan, yana cewa: "Wa amur ahlaka bis salati wastabir." Haka ma aka ruwaito manzo sallallahu alaihi wasallam zai tashi ya tashi dukkan matansa da duk ƴan gidansa da bayansa da suke gida domin yin sallah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce mu umarci ƴaƴanmu da yin sallah tun suna yin shekara 7. Ɗanka daga shekara 7 ya kamata kullum ka fito masallaci da shi. Wa duribuhum wa hum abna'u ashr, ku dake su idan suka kai shekara 10. Wato ɗan shekara 10 a ɗanka, in ka zo kai sallah ka ga bai zo ba, to ka koma gida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka dake shi. Duk wannan daga shekara 10 zuwa shi, daga shekara 7 zuwa 10, wanda ya saba da yin sallah a jam'i, yaro ta bi jikin shi, ta bi tsokarsa har ya girma ya balaga, wanda ya balaga, wanda ba ka da damuwar cewa ya zo ya bi Allah ko ya yi sallah ko ya yi tuni ya ta zama jikinsa. In bai yi sallah ba zai riƙa jin ba daɗi. Domin wanda sallah ta zama jininsa, ta zama tsokarsa, sai zama to kamar mai cin goro ne in lokacin goro ya yi ci, kamar mai shan gadagi ne in ga lokacin shan gadaginsa ne. Duk wani zai ji ba daɗi, ya damu, ya riƙa karkarwa in lokacin sallah ya ka gaba ka tashi kai sallah. To haka ake so sallah ta bi jikin mutum. To ashe wajibi ne akan iyaye, umarni ne na Allah, sai mun tashi mun horar da ƴaƴanmu da matanmu da iyalanmu akan yin sallah. Kada ka yi sakaci, kada ka yi zuciya dan bata tashi ba yau, matar ka ta tashi, a'a, gobe da jibi da gata, kullum ka dawwama akai. Ka tsaya sai ma ta tashi. Duk wani usulubi na makirci da ƴaƴanka da matanka da za su fitar da shi, to ka gane, ka gane in ka tafi masallacin koma suke, ko kuma ka gane in sun ɗau buta kana tafiya dawowa suke. Duk irin wannan za ka yi haƙuri ne a kai, ka ci gaba, domin kai umarnin Allah kake. Sai Allah ya ce: "La nas'aluka rizqa." Ba ma tambaye ka arziki. Waccan sallar da muka umarce ka da shi ita ce ummul aba'isin da ka zo aka aiko ka yi duniya. Ba wai mu arzikinka ka azurta kanka da iyalanka kai ne ƙoƙarinka da ijtihadinka da dagewarka kawai yake sawa. A'a, muwafaqa ce ta Allah. Nahnu narzuqukum, mu muke azurta ka. Dan haka kar wani neman kuɗi da noma da neman sana'a da wani abu na aiki ya shagaltar da kai da barin sallah. In kai haka, ba kai calculation daidai ba, ba kai tunani daidai ba. Mai ba da arzikin shine ya ce ma ka tsaya kai sallah. Da haka idan sallah ta zo, duk wani wanda yake da sana'a ka riƙe ta, ka dakatar da ita, ka je kai sallah, domin mai arzikin shi ne Allah. In ka ce to bari ka ƙi yin sallah saboda ga arziki zai wuce, sai ka yi asara biyu. Allah bai ba da arzikin ya hana, Arrazzaq din ya hana ka arzikin, kuma ya kama ka da zunubin kin yin sallah. Amma in ka bar arzikin, ka bar neman kuɗin, ka bar sana'ar, ka rufe shagon, ka tafi kai sallah, sai Allah ya baka ladan sallah, kuma sai ya riƙe ma arzikin. In ka zo daman naka ne, ya baka shi lokacin da ka dawo. Shi yasa sai ce: "La nas'aluka rizqa." Muna tambaye ka dan me baka yi arziki ba, ko me yasa baka azurta ƴaƴanka da matanka? Asali ma nahnu narzuquka. Ai idan ka tsayar da sallah, arzikin ka zai zo ma. Shi yasa Allah ya ce: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." Wanda ya ji tsoron Allah, lalle Allah zai samu mishi mafita kuma ya azurta shi ta hanyar da baya zato. A wani waje Allah ya ce: "Wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun." Ban halicci mutum da aljan ba, aljan da mutum ba, sai dan su bauta. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Sai ce: "Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati." Ba Allah shine mai azurtawa. Dan haka arziki a wajen Allah. Yasa a nan sai ce: "La nas'aluka rizqan nahnu." Imam Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaito hadisi daga Abu Hurairah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: yaqulu Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki yana cewa: "Ya ibn Adam, tafarraq li ibadati." Ya kai dan Adam, shagaltu da ibadata. Amla sadaraka ginan, Ni kuma zan cika ƙirjinka da wadata. Wa asudda faqraka, kuma zan toshe talaucinka. Haka Allah ya ce, ya kai ɗan adam, ka shagaltu da ibada ta, ni zan cika ƙirjinka da wadatar zuci kuma in toshe ma talauci. Wa in lam taf'al, idan baka yi, baka yadda ba, ka ƙi aikatawa, ka ƙi shagaltar da ibadar Allah, kawai kai nema, ina za ka neman kuɗi, daga ina kake nema, in za ka samu 500, sallah azhar ka wuce, ko 1000 ko 10,000, la'asar ka wuce, inda wata harka a gabanka ba magana sallah, sai harkar nan ta faɗa. In ka zamto haka, abin da kake yi kenan, sai Allah ya ce idan baka aikata ba, ya ce mala'atu sadraka shughula, to zan cika ƙirjinka da shagali, shagaltar da kai. Kullum kai harkar da ke na lissafi, kullum calculation, kullum in kaza ya kaza, da na ɓoye kaza, zuwa kaza zai zama kaza, wake za a saya a aji, kaza za a saya a aji, eh, kaza za a da an nemo kaza. Gabaki ɗayan ka kana zaune kawai ka ɗauko waya, ka buɗe calculator, kana ta buga riba, in an yi kaza, an yi kaza, in an yi kaza, da to kana ta yi, in na siyo kaza. Kawai Allah ya shagaltar da kai gabaki ɗaya ka zama mashgulun, ka shagala da lissafi lissafi da kirge-kirge da hayaniyar banza. Walam asudda faqara, Allah ya ce ko ba zan toshe ma talauci ba. Gashi duk ka shagaltu da duniya, amma talauci kullum yana nan a ƙofar ka, yana nan cikinsa, kullum kinkon ya riƙe ka, ka kasa kwacewa. Haka Zaid bin Thabit ya ce, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana duniya habba, duk wanda duniya ta zamanto shine mafi muhimmanci, abin da ta dame shi, shine abin da ya fi bata muhimmanci, farraqa Allahu alaihi amrahu, to Allah zai raba al'amarinsa. Zaka ga ba a nutse ke wa ja'ala faqrahu baina aynayhi, kuma ya sanya talaucinsa a tsakanin idanunsa. Kullum ya riƙa jin bai samu, ko da yana da miliyan 1000, amma ya riƙa hango mai 2000, yana ganin ba a masa komai ba. Walam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu, ko ba abin da zai zo man na duniya dai sai abin da aka rubuta mashi. Baka isa ka tsallake ba, duk neman ka da duk haɗamarka, bajet ɗin da aka yi ma shi za ka tsaya a kansa. Wa man kanat al-akhiratu niyyatuhu, wanda kuma lahira ita ce niyyarsa, ita ce himmarsa, jama'a lahu amrahu, Allah zai tara mishi al'amarinsa. Wa ja'ala ghinahu fi qalbihi, ya sanya wadata a cikin zuciyarsa. Wa atatu dunya wa hiya raghima, kuma duniya tana zo mar, ta zo mar dole dole da kaskantar da kanta. Ita za ta rinka zuwa ta ce gani, arzikin da kansa zai zo. Saboda niyyar ka lahira, sai Allah ya baka arziki. Shi wannan yake nuna mana babban masifa a duniya, ya zama mutum ya zama duk tunaninsa. Shi yasa daga cikin addu'a da Allah madaukakin sarki ya sa manzon sa yake yana yi a duk kunutin da yayi, a duk addu'ar da yayi, wala taj'al dunya akbara hammi wala mablagha ilmi. Ya Allah, kada ka sanya duniya ta zama ita ce mafi girman himman. In ne ka ga mun tada jijiyoyin wuya, to samu ne. In ka ga ana faɗa da mu, to kuɗi ne ba a ba mu ba. In ka ga tashin hankalinmu da masifanmu, to akan maganar kuɗin mu. In maganar kuɗi ta zo, ba sani ba sabo, ba ɗa, ba wa, ba ƙane, ba ƴaƴa, ba mata, kowanne za a ci mutunci, a yi duk abin da za a yi a kan kuɗi. Wannan shi ne babban bala'in mutum. Shi ne Allah ya ce mutum ya ce wala taj'al dunya akbar. Ya Allah, kada ka sa duniya ta rufe mana. Ita kawai muke kallo. Wala mablaga ilmi, kuma shi ne ƙarshen ƙwaƙwalwar ilimi da tunanin da wayonmu da dabararmu da duk ƙulle-ƙullenmu, ya za mu samu duniya, ba ya za ka samu lahira. Duk tunaninka da lissafinka da wayonka ya ƙare yadda za ka samu, amma ba ka yi amfani da iliminka ba da wayonka da tunaninka ta yadda za ka samu lahira. Wannan shi ne babban musiba. Allah ya shi. Sai Allah ya ce wal aqibatu lil taqwa.
Lalle kyakkyawan makoma a duniya da lahira ita ce aljanna ga wanda ya ji tsoron. Shi yasa Imam Bukhari ya fitar da hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ra'aytu laylata ka anna fi dari Uqbah bin Rafi. A cikin abin da ake nuna mun na mafarki, jiya na yi mafarki, sai na ganni kamar muna gidan Uqbah bin Rafi, wa ana utina bi ruqabin min ruqab ibn Qab. Yace aka zo mana da maga da ta dabino, ɗanyen dabino, aka zo mana da shi daga cikin dabinon Ibn Qab. Wannan dabinon Ibn Qab wanda ya fi kowanne kyau a cikin dabino, aka zo mana muna ci. Manzala sai ce fa awwaltu dalika, sai na fassara wannan mafarki da cewa annal aqibata lana fid dunya war rif'ata wa anna dinana qad taba. Sai na fassara lalle a ƙarshen al'amari na duniya addinin mu zai kambama, zai zagaya ya shiga ko'ina kuma zai ɗaukaka, kuma lalle addinin mu zai zama to mai daɗi, ya yi yalwa, ya zama to shi ake bi, shi ne abin da ake yi. Kaga wal aqibatu lit taqwa. Matukar kaga musulmi sun shiga kaskanci, sun shiga tashin hankali, to kawai sun bar addini. In har ba su bar addini ba, to suna cikin ɗaukaka, suna cikin jin daɗi. Allah ka tabbatar da mu akan tsoron. Sai Ubangiji ya ci gaba da shi.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Na'am, Ubangiji madaukakin sarki sai ya ci gaba da ba mu labarin kafiran Makka. Wa qalu, suka ce, laula ya atina bi ayatin min rabbi. Ina ma dai a ce ya zo mana da ayoyi daga wajen Ubangiji. Ya zo mana da wata alama da wata mu'jiza. Allah ya ce awalam ta'atihim bayyinatu ma fi suhufi ula. Shin yanzu hujja abin da bai zo musu ba daga cikin abin da yake cikin littattafan farko? Walau anna ahlaknahum bi azabin min qabl. Da a ce za mu azabtar da su, mu azabtar da su da azaba kafin zuwa manzo sallallahu alaihi wasallam. Laqalu, da sun ce rabbana laula arsalta ilaina rasula. Ya Ubangiji, ina ma ka saukan mana da manzo, fa nattabi ayatika, sai sannan sai mu bi ayoyinka, min qabli an nadilla, kafin mu kaskanta, wa nakhza, ko mu tafi mu na kanta. Kul, ka ce musu ya manzo sallallahu alaihi wasallam, kullu mutarabbisu, dukkan masu zira ne, fa tarabbasu, da ku jira, fa sata'lamuna man ashabu sirat as da sannu za ku san suwaye wanda suke kan hanya madaidaiciya, wa man ihtada, kuma suwaye suka shirya, waɗanda suka shirya. A nan kamar yadda na faɗa, Allah madaukakin sarki yana ba da labari dangane da kafiran Makka da suke cewa laula ya atina bi ayatin min rabbi, laula ay halla ya atina Muhammadu bi ayatin min rabbi, ina ma annabi Manzo sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad ya zo mana daga aya daga wajen Ubangijinsa. Ai bi alamatin dalatun ala sidqihi fi annahu rasulullah. Ina ma ya zo mana da wata alama wadda take gaskata abin da yake cewa shi manzon Allah. Ina ma ya zo mana da wannan aya. Kamar yadda annabawan da suka gabace shi suka zo da ayoyi. Kamar yadda Annabi Salihu ya zo da naka taguwa, Annabi Musa ya zo da asa sanda, Annabi Isa ya zo da yana warkar da waɗanda suke makafi su gani da kutare, ya rayar da matattu. Irin wannan ayoyin da aka ba annabawa bayyanannu wanda suke nuna alamar su annabawan Allah ne, ina ma kai manzo sallallahu alaihi wasallam kai ma ka zo mana da irin wannan ayoyi, ko kuma ina ma ka zo mana da ayoyin da muka ma iktirani wanda muka faɗa cewa mu ga an sauko da tsani daga sama, mala'ika ya zo ya tafi da kai, ka taka muna kan ka je sama an baka littafin ka sauko da shi, ko kuma mu ga Makka ɗin nan gabaki ɗayan ta ta zama dausayi, ruwa ya riƙa bulbulowa a cikin sahara yana faranya, gabaki ɗaya an canza yanayin sahara ya zama lava cikin ruwa da tsirrai. Ina ma a ce haka. Kaga iktira'i suka ga abin da suke so. Sai Allah ya ce awalam ta'ati bayyinatu ma fi sudur. Shin ka tambaye shi awalam ta'ati, shin bata zo musu ba bayyinatu hujjojin ma fi suhufil ula, abin da yake cikin suhufil ula. Suhufil ula wasu ka ce abin da yake cikin Alqur'ani su ne takardu, domin a cikin Alqur'ani ya bayyana abin da yake cikin Injila, ya bayyana abin da yake cikin Attaura, duk ya faɗi mu'jizozin da aka zo da su. Kuma shi kansa Alqur'ani a karan kansa mu'jiza ce mai zaman kanta, domin Allah ya sauko shi zuwa ga mu, kuma shi kansa ya shiga ya cika mu'jiza. Wa huwa ummi la yuhsinu kitaba, ummi ne shi, bai iya rubutu, bai iya karatu. Ba a samu a tarihi ba ya ji wajen Ahlul kitabi sun taɓa koya mishi karatu an karantar da shi, bai da malami. Amma gashi a cikin Alkur'ani ya zo da labaran mutanen farko da na ƙarshe da duk al'ummatan da suka gabace shi, kuma ya zo da abin da yake gaskata duk abin da yake cikin Injila da Attaura. Alhali bai taɓa leƙa Injila da Attaura ba, ko ba a taɓa karantar da shi ita ba. In ma ya riƙe ta ya buɗa ba zai iya karantawa ba. Wannan Alƙur'ani bai zamanto ya tabbata hujja ba su gaskata cewa daga Allah yake ba. Ko kuma awalam ta'atihim bayyinatu ma fi suhufil ula, sai zama suhufil ula abin da ake nufi abin da ya zo a Injila, ya zo a Attaura, ya zo a Zabura da dukkan littattafan da Allah madaukakin sarki ya saukar kafin saukar Alƙur'ani. A cikin su akwai ƙarara wanda Allah madaukakin sarki yake bayyanar da annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma yake bushara da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo a ƙarshen zamani. Wannan bai isa ba, domin dukkan littattafan da suka gabata sun yi itirafi, sun tabbatar da zuwansa, sun gaskata annabcinsa. Amma mutanen Makka su gani suke sai an zo musu da irin wannan ayoyi. Shi kuwa mu'jizar manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai suka sha faɗa, mu'jizarsa ta ƙare a cikin Alƙur'ani. Dukkan manzo littafinsa da hukunce-hukuncensa daban, mu'jizarsa daban. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam Qur'ani shine mu'jizar tashi, kuma shine hukunce-hukuncen. Annabi Musa, wa anzalna at-taurata fiha hudan, mun saukar da Alqur'ani at-taura akwai shari'a da haske da menene ya hukumu bi annabiyuna alladhina, duk annabawan da suka gabata da ahbar din za su hukunci da abin da yake wannan. Kaga Injila ta ƙunshi hukunce hukunce Sannan kuma mu'jizarsa, Allah madaukakin sarki ya ce wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda irin ya saka hannunsa ya fito ya zama alqa asahu fa idha hiya thuban, ya jefar da abinsa ya zama sandarsa ta zama muciziya. Wannan duk mu'jizarsa. Ga littafi, ga mu'jizarsa. Annabi Isa an ba shi Injila wanda akwai shari'a a cikinta, akwai hukunce-hukunce, kuma an ba shi mu'jizarsa na menene? Yana rayar da matacce, yana warkar da makaho, yana warkar da zabiya. To amma shi manzo sallallahu alaihi wasallam, mu'jizarsa shi ta alqur'anin kanta mu'jiza ce. Domin duk da manzo sallallahu alaihi wasallam da ya da'awar an turo shi da alqur'ani, ya yi kira a kansa, sai da ya tara mutanen Makka dukkansu, ya ce in kuna tunani ni na zo da shi, an yaqulu naftara, ba kuna cewa ba ni na kirkire shi ba, to kuma ku zo ku kirkiri sura ɗaya daga cikinsa, duk ƙanƙantarsa, ko mu ko ku masallaci ku wallahu, ku zo ku kirkira. Bayan ya ce su zo da alƙur'anin gaba ɗaya, ya gagara. Ya je ce su zo bi ashar suwar, su zo da surori 10, ko da ƙanana daga alamtar kai ba zuwa nasi, ku zo da 10 wannan, ya gagara. Aka zo aka ce ku zo ma bi ayati, bi surati, sura ɗaya kai. Aka zo aka ce ma ku zo ma da aya ko guda ɗaya ce. Ko in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi surati, ku zo da sura kwatankwacin shi. Kaga wannan mu'jiza ce ta manzo. Ashe abinda alqur'ani ya zo da shi ya isa ya zama. A wani wajen suka ce wa qalu laula unzila alayhi ayatun min rabbih, suke cewa ina ma an saukan mishi da ayoyi mu'jizoji daga wajen ubangijinsa a cikin suratul Ankabut. Qul innamal ayatu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin. Kace musu ayoyi kadai daga wajen Allah, ni mai gargaɗi ne mabayyani. Awalam yakfi anna anzalna alayka alkitaba yutla alayka. Kaga sai Allah ya ce shin bai wadatar da su ba, bai ishe su ba, mun saukan ma da littafi wanda ake karanta musu? Inna fi zalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Kaga alqur'ani shi kansa ya isa ya ɗauke dukkan mu'jizar da ake yi. Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min nabiyyin illa wa qad utiya min al-ayati ma amana ala mithlihi al-bashar. Ba wani annabi daga cikin annabawa face Allah ko sarki ya bashi ayoyin da masu kwatankwacin wannan masu imani na mutane za su yi imani da shi. Wa inna ma kana alladhi utituhu, ni kadai abin da ya kasance an bani wahayan auhahu Allah ilayya, wahayi ne da Allah ya yi wahayi zuwa ga. Arju an akuna aktharahum tabi'an yawm al-qiyamah, ina fata in zama na fi su mabiya ranar tashi. Kaga mu'jizar ta manzo sallallahu alaihi wasallam, manyan ayoyin da aka bashi su ne alqur'ani, wanda mu'jiza ce wanda ba za ta iya. ثم قال تعالى سنة الله ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبل لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا، أي لو أنا أهلكنا هؤلاء المكذبين، da za mu halakar da waɗannan wanda suke ƙaryata ka, qabla an nursila ilayhim hadha ar-rasul al-karim, kamun mu saukan musu wannan manzon mai girma, mu saukan musu da wannan littafin mai girma, kafin a aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin a saukar da alqur'ani sai aka halakar da su. Da kanu qalu, da sun kasance sun ce rabbana laula arsalta ilaina rasula, ya Ubangiji, ina ma kafin ka halakar da mu ka saukar mana da manzo, ya sai mu yi imani mu bi shi. Kanattabi ayatika min qabli an nadilla, sai mu bi ayoyinka tun kafin a kaskantar da mu, kafin mu taɗe mu lakanta. Allah madaukakin sarki ya san gaibi, ya san ƙarya suke. Waɗannan mu'amilai wanda suke kafirai, duk abin da aka saukar musu da ayoyin ma ba za su yi.
Kuma Allah ya ce walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu azab. Inda za ka zo musu da kowace irin aya ce, duk girmanta ka zo musu da ita, ba za su yi imani ba sai sun ga azaba, sai sun tashi sun ga wuta, sai su ce suna so su yi U-turn, a lokacin za su yi imani. Ashe duk abin da suka faɗa ƙarya su. In ma an aiko musu da manzan, in ma duk abin da aka yi musu, ba za su yi imani. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya san halayen wanda yake kafiri mai taurin kai. Ya san cewa ba zai yi imani ba duk yadda kai da shi. Idan mutum ya toshe kunnensa ga barin aikata gaskiya, ya toshe zuciyarsa ga barin himma wajen ƙoƙarin niyyar aikata gaskiya, to duk wa'azin da kai ma bai ji. Ai sai an samu jikin ya hayya, ya shiryu, ya daidaitu, ƙwalƙwalwar ta amsa, kunnen ya ji, da himma da dagiyar yin aiki, to sai ka ga mutum ya tashi ya yi aiki da abin da. Amma in da ma ta zo mu ji ta ne, abin da ya ji ɗin ya shiga ta nan ya fita ta nan, to ba abin da za, duk abin da aka zo man na ayoyi, duk abin da aka zo man na dalilai, kwata-kwata ba zai bi ba. Qul, ya ce, ka ce musu, ai ya Muhammad, ka ce ga wanda yake ƙaryata ka, wayanda suke saba ma, suka ci gaba da kafirci da inadi da taurin kai ga barin dokokin Allah, kullum mutarabbisu, ai minna wa mu da ku dukkan mu muna zaman dako, kowa da kowa, da mai wa'azi da waɗanda ake wa wa'azi, da ɗaliban ilimi da waɗanda suke sauraro, da mu da ku da duk wanda yake ji, dukkan mu wata rana muke jira, kuma wannan ranar za ta zo. Kuma yau an gaya ma magana an ce ka bi Allah kai kaza, kana ganin kamar tatsuniya ce, kana ganin kamar gizo da ƙoƙi ne, kana ganin kamar kawai ta zo mu ci ta ake yi. To Allah sai ce a ce ma mu jira, fatarabbasu, mu jira wannan lokacin, mu yi sauraro. Fasata'lamu man ashabu siratis sawi. Idan wannan lokacin ya zo, to a nan za a gane su wane ne. Shi yasa lokacin da aka je lahira, da yawa kafirai wanda suke ganin mu'minai makaskanta za su yi, ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al. Ta yaya ba ma ganin wasu mutane wanda muke ganin ƴan ƙauye ne, daƙiƙai ne, ba su gane ba, ustaz, ana ganin ka sakarai. Yasa a kasuwa, a wajen aiki, da kayi magana ya ce ustaz, wato wai baka gane ba, baka da wani. Sai an je lahira, mutum ya jira. Sai ce wannan ustazan waɗannan da muke gani kullum bini bini sallah, bini bini masallaci, kullum karatu, kullum riko da sunna, ya muka shigo wuta duk muka duba an tsince su ba mu gan su ba. Shin idan mu ne ya mana gizo ba ma gani? Kuma a'a, ba wajen zaman mu ɗaya. Da tuni ya tsince mutanen kirki, duk yadda ake raina su a duniya, yadda ake ganin gidadawa ne, duk ake komai addini. Kada Allah ka ku kira mana wani, da ya zo yanzu zai ce Allah ya ce, manzo Allah ya ce. A kun faɗawa ne? A ya ɓata harka. Ai yana zuwa zai ce wai ga shi kamu da wani. Ya jawo wannan hadisi, ya jawo wannan hadisi. Amma da ka kawai kai wani shawara ne, wani wanda baka fahimci duniya ba, dolo gidaje ɗan ƙauye soko wanda baka gane rayuwar duniya, ko wani marashin arziki ko mai ƙashin tsiya wanda baka neman arziki, kai kawai tsiya kake nema. In ka ce wannan kuɗin ya aka yi, na yaya ne, to ka ji shi, ka ji shi, ya za ku kawo wannan mai ƙashin tsiya? Ya shi ya ƙare a talaucinsa. Wallahi ko kurtun zuma aka koma shi aka fito da shi, ba abu da zai kankara. Wannan arziki, marashin bai san arziki. Duk wanda suke irin wannan magana, suka ce musu, to dai jira. Ana rabu, ai ba ta jira. Da sannu za mu gane wane ne. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Da sannu wa'anda suka yi zalunci, suka zalunci kansu, a lahira za su gane wane shashi ne zai rinjaya.
Ko shakka babu, masu bin Allah, masu tsoron Allah, wanda suka tsaya akan addini, wanda suka riƙe musulunci, a lahira su ne za su yi farin ciki, su za su buɗa, su za su fantama, su za su buɗe idanunsu, su za ka ga idanunsu yana walƙiya, sun fito kamar daren wata yana kwana 15, suna haske, suna ƙyalli, an sa musu kambu na sarauta, suna cikin annashuwa. Wa man ihtada, kuma da sannu za ku san wane ne yake kan shi, wa yake kan gaskiya. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa a wani waje: wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila. Da sannu za su sani yayin da suka ga azaba, wane ne yake kan ɓatacciyar hanya, wane ne ya lissafo ba daidai ba, wane ne ya calculation wrong calculation. Sai ka je lahira, to kaga sanin ka a wannan lokacin bai da amfani. Ka gane ashe duk abin da kai a duniya aikin banza kai, kafar wala ka kama, burtali ka hau kunya hanya, ba gida zai kawo ka ba, inda ka bi ba zai ɗore ba, ko ba za ka taɓa gane wannan ba sai da ka je gaban Allah ka ga azaba, wuta za ka shiga. Ganewa ba ta da amfani. Kafin a je can, ka yi ganewar dole, ka yi ganewar da ba ta da amfani, ka yi da na sanin da ba za yi ma amfani ba, ka yi wayo Allah da ba za a saurare ka ba, ka yi kururuwa da ihu da ko kallon ka ba a yi ba. Yanzu ne kake da lokacin ka yi yutun ka canza. Domin ka zo lokacin da Allah yake cewa sai ya alamuna gadan manin kadzabu, goban nan maƙaryata za su san su wane ne maƙaryata, a shararai maƙaryata za su gane. To kafin wannan lokacin da aka ba Allah kyautata niyyar mu dage, sai Allah mu sarki ya shirya. Wannan shine ƙarshen suratul Taha da izinin Allah, kamar yadda muka karanta tun daga wancan azumin zuwa yanzu muka kawo ƙarshen da yau. Abinda muka faɗa daidai a cikin ta, Allah ya ba mu. Abinda muka faɗa na umarni a ciki, Allah ka ba mu ikon aiki. Abinda muka karanta na hani, Allah ka ba mu ikon hannuwa da shi. Allah, duk albarkatun da ka tara tara, Allah ka haɗa mu da shi. Allah, duk wani abu da ka tsoratar, Allah ka raba mu da shi. Allah, duk alkhairin da ka tanadar, Allah ka haɗa mu da shi. Duk wani sharrin da aka yi bayani a cikin ta, Allah ka kare mu daga shi. Allah ka sanya ka ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, ka yafe mana abin da muka yi kuskure da abin da muka yi ganganci da abin da muka yi gurguwar fahimta. Allah ka ƙara haskaka ƙirjin mu fahimci littafin, ko ka ba mu ikon aiki da shi, ko ka ba mu ikon karanta shi dare da rana. Ya Allah, ka sa Alƙur'ani ya zama hujja a gare mu. Ya Allah, ka sa Alƙur'ani ya zama hujja a gare mu. Allah ka sa ya zama shi ne zai cece mu. Allah ka sa mu tsayar da dokokinsa. Ya zan jalal wal ikram. Idan muka dawo gobe insha Allah sai mu tashi a suratul Anbiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai tambaya?